Amma shi idan ya fito waje.
Ga kayan ma da kanka.
Anya kuwa ba zan dasa ayar tambaya akan wannan matar ba. Yaya daga kawai ta hau abin hawa na haya, ka kai ta ka sauke ta biya, kuma sai a bige da siyan irin waɗannan kaya masu daraja har da wannan faskareriyar waya. A'a. To gaskiya sai na sanar da mahaifinka. Bari ya zo in sanar da shi, shi kuma mu ji me zai ce akai. To kawai daga haɗuwar titi a ɗauke ki a ajiye kuma. Kai, bari mahaifinka ya zo mu ji abin da zai
Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci.
Salamu alaikum.
Iyalansa baya ba su
Na samu abin da
su
Ah, ranki daɗe, ya kin zo?
Na zo.
Ranki daɗe, ki yi haƙuri. Ai ban san kin zo ba.
Ai ba za ka san na zo ba. A ce mutum ko da yaushe bayi da aikin yi sai na chatting? Ai ba za ka ga na zo ba.
To ranki daɗe, ya lecture?
To, lecture da daɗi. Amma fa gaskiya ta ɗan fara caza min kai.
Ayya. To Allah dai ya taimaka kuma ya ba da nasara.
Amin. To yanzu dai tashi za ka yi ka raka ni inda dai ka saba kai ni. Wajen shan tea. Can nake so mu je.
Ok, to shikenan ranki. Mu je. Mu je. Abokina, je mana.
Ah, sai oga.
Kawo mana butar.
Guda ciki shi ya saya wa guda nauyin karatu koma na gida, sai dai ashe da bori a gyaɗa dukan kyautata.
Kaga dai ka koya min shan tin nan. Kullum sai mun zo.
Kin gani ba ni na koya miki ba. Zuwa nake shan abina kike biyo ni, kuma yanzu gashi ya kama ki. Ko ba haka ba ne?
Oke, kwaɗayi na ne ya ja mini.
Gashi nan ma ya kawo. Yawwa, thank you. Kin ga gashi ma ya kawo.
Antinmu. Antinmu, ina wuni?
Antinku kuma?
Ah, to budurwar oga ba anti bace ba?
Budurwar oga. Dama ce musu kai ni budurwar ka ce? Eh? Yayi kyau.
The number you have reached is not.
Ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba?
Banda abinka, me za ka yi da ita? Ta tafi can tana yawon kama tasharta. Yau tana can, gobe tana can.
Ke, idan ban miki mugun duka ba shege in game da ke a bariki, sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar.
Tirka-tirka tirke rashin gaskiya ta tunzura wa'yansu mutane uku daga gabas sun yi yamma. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu cikin shirin Zahiri ko Baɗini.
Duk abin da kake yi, ina wanda suke kawo min labarin ka. Kar ka ɗauka cewa ban san abin da kake yi ba. Kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo. Yawwa.
Zahiri ko Baɗini.
Ah, ai Alhaji, ka san tamu ba irin tasu ba ce.
Allah ko?
Allah.
Amma wallahi Bara'atu, rayuwarki akwai abin mamaki.
Dalla ina. Ina ruwanki da rayuwata? Haka nake gani ya fiye min. Kin haife ni ne? Ke waye san me kike aikatawa?
Anya rayuwa ta yi a haka?
Jarabta ce ko ƙaddarar rashin sa'ar aihuwa? Shirin Zahiri ko Baɗini shine amsa.
Yarinya ce ni, ba zan ce na san irin ɗacin da uwa take ji a ranta ba idan abu mara daɗi ya faru da 'yarta. Dan Allah mama, ki yi haƙuri.
A gefe ɗaya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri, ba shi da aikin yi sai safaran miyagun ƙwayoyi da kuma neman mata. Wane ne wannan?
Saboda yarinyar nan duk yadda za a yi gobe muke so mu tashe ta.
Shirin Zahiri ko Baɗini shiri ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited.
Ina kai ina 'yar tasha.
'Yar tasha?
Ƙwarai kuwa.
Safiya fa?
Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita.
To menene kuma abin tsoro?
Ba tsoro nake ba, Alhaji.
Wallahi abubuwan ne suka ɗan yi yawa ne.
Wannan kura da fatar akuyar da kike min yayi yawa. Ko ba komai Safiya, ni yayarki ce, na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lodge ke da wani?
Ba da umarni Malam Sa'adu Maska. Zahiri ko Baɗini coming soon.
Guda ciki shi ya tsaya wa guda, nauyin karatu koma na gida, sai dai ashe da bori a gyaɗa, dukan kyautatawar da yayi.
Wai ke tun ɗazu da muka shigo falon nan, ina ta tambaye ki me yake faruwa kin ƙi ki faɗa min. Me yake faruwa ne? Ba za ki faɗa min ba? Saboda tsaba arhan hawaye kawai sai kuka kike kin ki faɗa min abin da ya dame ki? Shikenan, tunda ba za ki faɗa min ba sai ki ta kuka.
Mummy, ashe Sabir yawo yake da ni a gari. Yana zuban min da mutunci. Yana faɗa wa mutane cewa wai ni budurwarsa ce.
Kai. To shikenan, dan yayi yawo da ke a gari yana ɓata miki sunan cewa shi saurayinki ne, shine me? Saboda tsaba arhan hawaye. Ke wannan ba abin alfaharinki ba ne? Mm? Ai abin alfaharinki ne dan ya ce ke budurwar shi ce. Lokacin da kika yi aure kuma shikenan, kin ga ƙarya ta ƙare ko? Ya ƙaryata kansa da kansa. To ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki. Ba za ki min dariya ba to? Yawwa, to ko ke fa? Dan Allah ki cire komai a ranki. Kin ji ko?
Dan Allah ranki ya daɗe, ki yi haƙuri.
Ba zan saurare ka ba. Sai ka gaya min dalilin da yasa kake zuwa kake cewa mutane ni budurwarka ce.
Ba zan iya kwatanta miki irin jarabtar da Allah ya wa zuciyata ta san ki ba.
Ya isa! Za ka faɗa min ko sai ranka ya mummunan ɓaci.
Ina so ki sani sai cikakkiya kuma tumbatsatsiyar mace ake ƙarya da santa. Kamata hakan ya zame miki abin alfahari.
Sha sha sha. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka san ra'ayina. Maɗaukakan mutane ma, soyayyarsu bata zame min abin alfahari ba. Ballantana ƙasƙantacce irin ka. Ka fi kowa sanin ba wai rashin abin hawa ne a cikin gidan nan ya sa na ɗauke ka a matsayin direba na ba. Sai dan gaisuwa da girmamawar da kake min a waje. Tunda daƙiƙancinka ya sa ka kasa gane cewa tausayinka nake ji ya sa na baka aikin tuƙa ni. Daga yau kar ka sake kusantar inda nake. Gidan nan ma bana so ka ƙara shigo shi. Hanyar gidan nan ma bana so ka bi. Bace min da gani. Wawa kawai.
Cikinsa za ya zube. Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai, ga tausayi sannan ga jin kai, sai dai akwai